Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. A ci gaba da lalubo muku labarai daga sassa daban-daban a faɗin duniya, za mu rankaya wato nahiyar Afirka, a inda ake ta ci gaba da dambarwa tsakanin wato ECOWAS da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar, a inda a satin da ya gabata ne suka sanar da ficewa daga cikin ƙungiyar, a inda suka kira cewa ƙungiyar kwata-kwata ba ta amfani da kundin tsarin da ya kafa wato ƙungiyar. A sabida haka ne dai ECOWAS take ta ci gaba da lalubai da kuma neman yadda za a sulhunta tsakanin waɗannan ƙasashe, domin kuwa idan waɗannan ƙasashe suka ɓalle daga cikinta, akwai babbar barazana a gare ta. Yanzu ƙasashe biyu dai daga cikin waɗannan ƙasashen AES, wato Mali da Burkina Faso, sun miƙa takardunsu a hukumance na ficewa daga jamhuriyar, wato daga cikin ECOWAS, a inda yanzu Jamhuriyar Nijar ya rage kaɗai ta aika wannan takardar. Amma kuma kafin ficewa daga cikin ƙungiyar ECOWAS akwai wasu matakai da ya kamata a bi, sannan kuma sai ƙungiya ta miƙa wato kwafin takardar ficewa kafin shekara ɗaya. Mai kallon sauraron mu, idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo muku, za ku ji mu da cewa ƙalubalen tattalin arziki ga ƙungiyar ECOWAS. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ku na farko wannan tashar ta mu mai albarka, don Allah kada ku manta ku taimaka ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙalubalen tattalin arziki ga ƙungiyar ECOWAS. Ƙwararru da masana na ci gaba da yin gargaɗin cewa janyewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar daga cikin ƙungiyar ECOWAS zai yi matuƙar dagula tattalin arzikin yankin yammacin Afirka, kamar yadda masana suka wato canza wato wannan musayar ra'ayi a tsakaninsu, kamar yadda za ku ji inda wakili ya haɗa mana rahoto kan wannan wato ƙalubale da ke fuskantar wato ƙungiyar ECOWAS da ma yankin nahiyar wato yammacin Afirka.
Misali, ƙasar Senegal ta dogara ne kan shigo da dabbobi da kankana daga ƙasar Mali don wadata birnin Dakar da kasuwannin da ke gewaye da ita. Har ila yau, tashar jiragen ruwa ta Dakar ta yi dogaro ne da fiye da kashi 50 cikin 100 na kayayyakin da ake shigo da su daga Mali, a cewar alƙaluman hukumar ƙididdiga na ƙasa a shekara ta 2022. To amma ɓangaren hulɗar tattalin arziki tsakanin Najeriya da Nijar, Abubakar Isuf Kado, wani masanin tattalin arziki daga Nijar, ya ce Najeriya za ta yi asara, amma a ɓangaren gwamnati kawai, ba a ɓangaren cuɗanya ba tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu.
To, za ta yi asara wajen aikin gwamnati, amma waɗanga masu kasuwanci irin wanga na gargajiya babu asara gare su, tun da har yanzu suna hulɗa su. Komi da mu da su ne muke yi alaƙan mu. Gwamnati ma ba cikin ka'idar dokar gwamnati ba ke yi. Cikin kashi 100, 60 abunda su ne ka kawo taimako wurin arzikin ƙasar Nijar. Wannan kai da kawar da muka yi tsakaninmu da 'yan Najeriya. Komi na mu shanna muka so shi. Komi ko mota ka ta lalace an gaza ma gyara ta, sai ka ce a kai ta Najeriya. Ko menene su kuma in suna son dabbobi su saye, sai a ce a zo nan Nijar a saye. Tsakaninmu da su ba mu iya, wani gwamnati bai iya ɗaukan wata doka ya ce hana wannan. Ya ɗauki doka, amma dai da wuya su hana wannan zumunci tsakanin Nijar da Najeriya.
Idan har ba a daidaita ba tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku da kuma ƙungiyar ECOWAS, tabbas komai ta daɗe waɗannan ƙasashe sai sun canza takardar kuɗinsu su bar sefa kwata-kwata. Shin ya ƙarfin sabbin kuɗaɗen ƙasashen zai iya kasancewa a kasuwannin hada-hada na duniya? Ga dai abin da Isufu Kaɗe ke cewa.
Komi ya canza yanzu. Su waɗanga ƙasashe uku ƙasashe ne masu arziki, akwai zinariya ciki, akwai uranium, akwai lithium. Kuma kai da kanka ka san uranium yanzu ƙasashen Turai da ƙasashen Amerika suna neman shi da ruwa jallo, saboda ya yi tsada, kuma central nuclear kinsu masu ba su wutar lantarki suna da matsala.
Kuma lokacin suna ma'ala da Nijar yana zo musu da arha. Yanzu sun ga kamar abun ya kubce musu. Kamar yanzu uranium kinmu mun ka ce a saye shi da kuɗin mu wanda za mu kankira. Dole za a saye shi. Kuma an ka saye shi, duk mai son sayan uranium ɗinmu ko wani zinariyan mu ko wani lithium ɗinmu, dole sai mu ce sai an saye shi da kuɗin mu. Kaga dole za ka nemo kuɗin mu duk inda shi. Mu kuma sai muka ga mun kankaro shi da yawa, sai ga bunƙasa ya yi ƙarfi. Mene ne ya ƙarfin yau rubul na Rasha? Ai da rubul bai da ƙarfi. Lokacin da an ka sa ma Rasha takunkumi, ta ce ma ƙasashen Turai, yanzu ban sai da muku abin ga mi take da suna mais kina da blé ɗina, ba zan sai da muku ba, masarata da mi yake da suna wancan blé. Ta ce ban sai da, duk mai son saye ya saye da kuɗi na rubul. Yanzu da rubul ne suka sayan kayan.
ECOWAS dai ta ce tana ci gaba da tattauna da waɗannan ƙasashe guda uku domin hana su ficewa, saboda hakan zai iya haddasa rauni ga tattalin arziki na yankin na yammacin Afirka. Amma kafin nan waɗannan shugabanni na ƙasashen yankin Sahel na ci gaba da ɗaukar sabbin dokoki ba tare da wani fargaba ba, abin da sa ake masu kallon wani sabon yunkuri na juyin juya hali wanda ba sa jin tsoron ta kife game da irin matakan da suke ɗauka jidda alaina a gaban kowace ƙasa, komai ƙarfinta komai girmanta.
Ƙarshen rahoto kenan da kuma tattaunawa da wakili ya yi kan waɗannan masana da ƙwararru, inda suke hangen wato ƙalubalen da ke fuskantar nahiyar yammacin Afirka da ma ita kanta wato ECOWAS idan har ta bari waɗannan ƙasashe uku suka ɓalle daga cikinta. Mu ma hakan ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode.